Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Komai da Lokacinsa na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sun jima a duniyar romansiya kafin suka tsaya, daga nan dai aka ɗinke. Aka shiga mata alƙawarin duk duniya babu wata sai ita, kuma babu ita babu kishiya har duniya ta tashi. Abin tausayi haka ya tai mata alƙawari kamar babu gobe. A hankali sauƙi yake samuwa, ina kuma ƙara aniyar barin kowa. Ranar da na cika kwana 8 aka sallame ni. Ina zan je tunda baba ya zo ya saka mama a gaba sun tafi? Don haka na ɗauki wayata da yake cikin jakata na tura Dr. Ishaq saƙon, idan ba za ka damu ba, ina son dan Allah ina son kayana, zan koma gida. Shiru-shiru har kusan awa 1 sai da na tashi a hankali nake tafiya har na isa bakin ofis ɗinsa. Na ji kamar an kira sunana. Ba fa zina ba ce kuma ba fyaɗe ba ce. Yallaɓai, ba fyaɗe ba ne. Yallaɓai, ka fahimci wani abu. Ni na amshi aurenta wa MA aurenta. Kuma ga saƙon shi nan ya ce a maida ta bakin aikinta. Matar shi ce, don haka ina ganin ko ba ta yi aiki da asibitin ba, dole mu ware mata kuɗin da za ta yi ta buƙa. Kamar mahaukaciya na shiga cikin ofis ɗin ina kallon su kafin na ce, "Dr. Ishaq, ina kayana suke? Zan koma gida, ina sauri." Kallo na yi sannan ya kau da kanshi yana faɗin, "Ki je, ina zuwa." Babu inda za ni, kawai ka bani kayana. Dan wallahi matuƙar baka fito ka bani kayana ba, to tabbas gawata za ku fitar a cikin asibitin nan. Ba na ƙaunar jan numfashi a cikin asibitin Mai Nasara. Ba na kuma fatan na buɗe idanuna na ganni a nan, idan ba haka ba wallahi zan muku asarar in dai ban kashe kaina ba. Fita yi na juya gurin MD na asibitin, ɗaukan maka ne na je gaban ƙofar da zai kai ka ofis ɗin Malik, na rubuta komai da lokacinsa. Sannan na fita a hankali daga cikin ofis ɗin. Kuka nake dannewa amma bana tunanin zan iya riƙe shi, da ƙyar na fita daga asibitin. Na sami Ishaq ya buɗe min ƙofar motar shi. Kau da kaina na sannan na buɗe bayan motar na ɗauki kayana. Amma dai ki min adalci. Me laifina? Ki zo zan taimaka mi. A fusace na juya tare da watsa mishi harara. Taimako? Taimaka min za ka yi? Sabida ga nakasasshiya wacce ba ta da amfani, iyayenta sun gudu daga gare ta. Bayan an wargaza min farin ciki na, to dama ai ba ni da shi. Ishaq, ba na buƙatar taimakon abokin halitta. Ka je ka ji da damuwarka. Daga haka na ɗauki kayana na fara ja a hankali, biyo ni ya tare da cewa, "Inayat." Ɗaga mishi hannu na sannan na ce mishi, ni matar aure ce. Ni ma kuma ban yi wa igiyar da ke kaina adalci ba. Na haɗa ka da Allah ka bar bina saboda martabar aurena. Kar ka ja min tsinuwar Ubangiji bayan wanda na sha a gurin mutane. Na gode sosai da kulawar da kai min. Daga haka na juyawa ta da sauri na bar asibitin duk da hakin da nake, saboda har zuwa yanzu gurin bai gama warkewa sumul ba. Kafin na isa bakin hanya na yi hutawa ya kai 7. Da gaske ne bawa baya tserewa ƙaddarar shi, shi yasa tawa ta riske ni a daidai lokacin da ya dace da ni. Zama ne akan ɗan dakalin bakin hanya na shiga tsare abin hawa, da ƙyar na sami keke napep ɗin da ya ɗauke ni. Na gaya mishi ya kai ni banki. Na je na cire kuɗi kusan 30,000, sannan na duba wayata na ga sun kai ni. Na ce su kai ni Kashere, suka maida ni. Ƙwalla ne ya cika min ido, Allah ga ni gare ka na faɗa a hankali. Tasha na ce ya kai ni, daga nan na samu motar Kashere. Na biya kuɗin motar sannan na zauna can ƙarshen kujerar. Kaina a kife, hawaye na zubar min. Malik ya gama da ni, ya gama da komai nawa, amma ba komai. Allah yana sane da al'amarina. Ina zaune har kusan la'asar kafin motar ta cika, tunda muka tashi nake addu'o'i har muka isa. Daga nan na nufi asibitin da aka tura ni, ina zuwa na je har ofis ɗin da nake tsammanin nan ne zan yi aiki, na musu bayani. Yanzun dare ya yi, ki je kawai, gobe insha Allahu sai ki dawo ki yi signing. Cikin tsananin gajiya na kalle shi sannan na ce mishi ni baƙuwa ce kuma ban san kowa ba, kuma ban san inda zan je ba. Ko zan zauna a nan zuwa gobe?
Kallo na suka yi sannan kuma suka ce min akwai wani gida a nan gaba da asibiti kaɗan. Ga key ɗin, za ki iya kwana a gurin kafin zuwa gobe ki sami inda za ki zauna. Amsar key ɗin ne jikina yana rawa na musu godiya sannan na fito. Yunwa nake ji amma babu yanda na iya, haka na nufi gidan da ƙyar. Ina shiga na ga tsarin gidan quarters ne. Ɗakuna kusan uku ne, da haka na buɗe na farko na shiga. Ajiyar zuciya na sauke sannan na duba ɗakin na ga babu ruwa. Sake fita ne na nemo shayi da bread sai pure water. Rufe ƙofar ne na shiga ban ɗakin na yi alwala na zo na gabatar da sallar da ake bina. Bayan na idar na sha shayi sannan da magani na na kwanta a gurin, zuciyata babu daɗi. Lokacin da na ganni a ɗakin babu kowa sai a nan kuka ya ƙwace min. Kuka nake sosai kamar raina zai fita. Ina yi ina jin ciwon abin a raina sai da na yi kukan har idanuna na zafi kafin na samu barci ya ɗauke ni. Kiran sallar asuba ya tada ni. Na zuba wa ɗakin ido a hankali na miƙe na shiga ban ɗaki na yi tsarki duk da bana son saka ruwan sanyi a jikina amma haka ne. Na fito, ina idarwa na yi kwaskwarima tare da alwala na fito. Na gama abin da zan yi sannan na fito na rufe ƙofar ɗakin sannan na nufi asibitin. Lokacin ba su ma fito ba. Haka na zauna har ƙarfe 10 kafin suka fito, tare muka shiga muka yi abin da zan yi. Sannan na fito na gaya musu zan nemi masaukin. Abin takaici ina shiga ɗakin na samu an kwashe min kayana tas babu ko ɗaya. Sai ATM card ɗina shi ma don an san ba zai amfani wanda ya ɗauka ba ne. Zama ne a hankali na saki wani irin kuka har jikina yana rawa. Sai da na mai isa ta sannan na miƙe da tattara sauran. Allah ya so ni ba su taɓa min takarduna ba. Barin gidan ne wayata da na fita da ita. Na gode wa Allah da ban bar ta ba, da ƙyar na sami gidan haya sannan na je bakin kasuwa. Na ciro kuɗi. Da na duba balance na ga saura 10,000. Wani irin hawaye ne ya zubo min, haka na shiga kasuwa na sayi abubuwan buƙata tare da dogayen riguna guda uku na kanti. Sannan na fito bayan na haɗa kayan abinci da ‘yar ƙaramar abin gawayi. Ɗan kuɗin bai kai na sayi gas ba. Haka na samu aka kawo min gidan sannan na biya kuɗin hayar. Na shiga na share ɗakin tas sannan na ɗauki leda na shimfiɗa. Ina gamawa na jefa ‘yar ƙaramar katifar da na saya irin ta ‘yan makarantar kwana. Sannan na gyara ɗakin tsaf. Wasu sayayyar na bar shi sai na fara ɗaukar albashina. Sake ɗakin da aka bani hanyar lungu suka ce na saka buhun. Ɗakin da aka bani hanyar lungu ne suka ce na sa buhun gawayi na a gurin sannan na gyara ko'ina. Kafin na ɗauki bokiti na na ciko ruwa na zuba a randar da na siya. Na gyara ɗaki na tsaf sannan na saka ‘yar ƙaramar tukunya na dafa farar shinkafa. Sai manja da na soya babu yaji sai na samu lokaci na daka. Dan na siyo shi haka na ci a hankali. Ina tuna ‘yan uwana, hawaye ne ya shiga zubo min, shi kenan mun rabu da juna kenan har abada. Baya ba ta kaɗan. Bayan barin Inayat asibitin sai ga mamanta ta zo tana neman ta duk da haushinta da Dr. Ishaq yake ji. Hakan bai hana shi gaya mata Inayat ta bar garin. Zaman dirshan ta ta fashe da kuka, kasa jurewa ya shiga ba ta haƙuri, da ƙyar ta miƙe za ta bar asibitin. Ya ce mata akwai saƙonki a hannuna na gidan da Inayat ta gina. Saura wuta ya rage za a ja muku, shi ma na ba da kuɗin amma ina ga duk lokacin da kika buƙaci sanin hakan zan baki. Sai dai matuƙar kina tare da baba ba zan baki ba, ki yi haƙuri. Daga haka ya wucewar shi ya bar ta tsaye abin shi. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Yau tana girbar abin da ta aikata na tsawon shekaru 30 baya. Yau ita ce take ganin sakamakon bin abin da ranta yake so. Bata taɓa sanin cewa biyo Amadu daga can garin su shi zai zame mata masifa ba sai yau da tana ji tana gani. Ya mata gori da farar ƙafa. Dama Baffa ya ce mata, "Body, kar ki biye wa Madu domin zai kai ki ya baro ki. Rumada ba su da alƙawari. Kar ki yi abin da zai dame ki." Kuka ne ya kuma ƙwace mata. Ta auri mutumin da bai san darajarta ba bai kuma san na 'ya'yan shi ba balle kuma na kanshi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji na tuba. Ta faɗa tare da sakin kuka tana barin asibitin. Bayan wata 2, London, Z Malik, duniya sabuwa, kasuwancin mijinta take ɗan dubawa can ta miƙe tare da leƙa ɗakin shi domin ta gama duba laptop ɗin shi bata ga abin da take zargi ba. Wato ko yana mu'amala da mata, yau kusan kwana 3 kenan baya jin daɗi. Kusan ma za ta iya cewa tun dawowar su UK bai da lafiya, ba wai ciwo yake ba.
Auren da Ammi take nema mishi ne yake tsoro kar Zee Malik ta ji ta kuma haukace mishi. Shiga ɗakin ne ta same shi yana zaune, haurawa gadon ta ta kwanta a jikin shi. Tare da ɗago kai ta kalle shi, "Ya Malik, me ke damun ka?" Murmushi ya sannan ya kau da kanshi ya ce mata, "Babu komai. Ko kana ɓoye min wani abu ne?" Zuba mata ido ya sannan ya riƙe hannunta ya ce, "Zee, ki fahimce ni. Zee, ba ni da yadda zan yi da Ammi amma ta nema min auren ƙanwar." Kamar wacce aka cilla ta da wani abu ta wani irin tsalle jikinta na rawa. Kamar wacce aka jona mata lantarki, "Aure fa? Aure za ka yi? Lallai zan kashe ko ma wace ce. Wallahi sai na kashe ta. Sai na kuma kashe ka." Ta fita da mugun gudu, tsautsayi ya ja mata tana fita kamar wacce aka taɗe ta ta zube a kan gwiwarta. Ihu ta saka ya fito. Ya same ta ƙafar ya juya mata, dole ya kira motar asibiti. Tana ihu tana cewa, "Wallahi sai na kashe ka. Na kuma kashe yarinyar. Ka ajiye magana ta idan baka janye auren ba." Kamar wani dolo ya gyaɗa mata kai ana kai ta asibitin ya kira Ammi kamar zai yi kuka. Ya gaya mata, "Ammi, dan Allah ki janye magana auren nan, wallahi zai ta ce sai ta kashe duk wacce aka aura mini." Ka ce a fasa auren? To shi kenan, ka je, na bar wa Zainab kai har duniya ta tashi, ka yi mata biyayyar da kake min. Katse kiran ta yi, ba ma shi ba, kamar shashasha haka yake bin wayar baki sake sannan ya zura a cikin aljihun rigar shi ya bi motar su Zee Malik asibiti. Buga ƙofar ɗaki na aka yi, na tashi da ƙyar, kusan rarrafe ma nake, na zo na buɗe ƙofar tare da zama a kan gwiwata. Sanye nake da wata jar rigar kanti, kaina babu ɗankwali. Kallon na Sista Kadi ta cikin mamaki ta ce min, "Inayat, dama cikin yayi zafi ne haka?" Ƙwallar da nake dannewa ne suka zubo min, na ce mata yunwa nake ji. Ba ni da komai domin kayan abinci na ya ƙare. Mura ya riƙe min ƙirjina da wuya na, Sista Kadi, ban san me ke damuna ba. Na faɗa ina haki, tsaki ta sanar ta ce min, "Ke ce kike son kashe kanki da abin cikinki? Dan wallahi ina kyautata zaton ciki gare ki. Dubi yadda kika kuma ƙara haske sai ka ce ba malamar jinya ba. Haba Inayat, me yasa ba za ki zo gidana ki amshi kayan abinci ba? Kafin wata ya ƙare ki samu albashi, kenan babu zumunci a tsakaninmu sai na aiki." Fita ta yi zuwa asibitin da ke gidanmu na bayan asibiti ne, don haka kana fita daga gidan asibiti za ka samu a gaban gidan. Idan kuma ka fito daga asibitin sai ka bi ta bayan lungu sannan ka iso gidanmu. Da haka asibiti ta koma ta kwaso min kayan aiki. Kafin ta wuce gidanta ta ɗebo min abinci ta zo da shi. Sai da ta sa min drip sannan ta zauna ta min girki, don ta zo da wake da arish. Ta girka min da ke ta sa ruwan yana tafiya a hankali yasa take girkin a natse. Ina barci har ta cire ruwan bayan ya ƙare. Ta kuma saka min wani sannan ta zuba min allurar cin abinci. Lokacin da ruwan ya shiga jikina ina barci wata irin yunwa ta tashe ni. A guje na buɗe idanuna, kallon ta ne na ce mata, "Sister Kadi, yunwa nake ji." Zuba min abincin da ta ɗauki brush da maclean ta bani sannan ta sa min ruwa a buta da wata 'yar ƙaramar bokiti na wanke bakina. Sannan ta zuba min abincin, ina ci ina zub da ƙwalla sosai domin ina son abincin amma bakina babu daɗi. Da ƙyar na ci spoon uku. Na ce mata, "Kadi, don Allah ina neman alfarmaki." Zuba min ido ta duk da na san ta jima tana bi na. Na ba ta labarin abin da yake damuna nake yawan kuka da ƙunci. Da ƙyar ta ce min ina jinki domin jikinta ya mutu. Bakina yana rawa na ce mata kawai ina son na zubda shi ne. Kallon al'ajabi take min sannan ta ce min, "Me fa?" Haɗiye kukan ne ina riƙe bakina na ce mata abin nan mana. Don wallahi kunyar kiran cikin nake. Ba na son wani abu ya haɗa ni da Malik. Kuma tun watan da ya gabata na fara wannan yunƙurin zubda shin amma wani ikon Allah. Sai ya yi bori kamar zai fita, jini ya ɗan zuba kaɗan, zuwa gobe kuma ya ɗauke. Idan na je scanner sai su ce min cikin na nan. Dan abin ya faru ne daga lokacin da na cika sati 3 a garin nan. Jimlar wata ɗaya da haɗa shimfiɗa da Malik kenan. Na fara ganin sauyi. Na mura da yawan ciwon kai, idan dare yayi zan kwana da zafin jiki. Idan kuma gari ya waye da ƙyar zan tafi aiki saboda zazzaɓi da kasala. Ban kawo ciki ne a jikina ba saboda period ɗina baya zuwa sai na shanye wata tas da kwana 10 yake zuwar min. Shi yasa ban kawo hakan ba. Sista Kadi ce ta fara zolaya ta da yake sun matsa min da tambaya ina da aure ko babu. Na ce musu ina da shi, mijin ne ya tafi karatu. Kawai na faɗa musu haka ne don su bar ni. Tun da ta ga ina yawan zub da yawu nan ta shiga min tsiya. Kai ina ya ci wato don oga ya tafi karatu shine kike fushi?
To gashi ya bar miki abokin hira. Murmushi nake mata kawai saboda ban kawo cikin ne ba sai da na shanye wata cif har da ƙari. Na shiga na biyu ne, aku jajan na nufi sashin maternity. Ana min test suka tabbatar min da ciki ne. Ƙarshe suka bi ni da zungurar da takardar scanner katse min tunani na tai, sannan ta ce min, da ke daga duniyar mahaukata nake da zan zub da ciki bayan uban shi yana nan, ki gaya mishi. Kuka ne ya ƙwace min, na ce mata bai san da cikin ba, don Allah ki taimaka min a zub da cikin. Wallahi ya cutar da ni da yawa. Idan na haifa mishi cikin jikina haka, wata rana zai ɗauke ya kuma bar ni da ciwon zuciya saboda shi na rasa komai nawa. Saboda shi na rasa komai nawa. Dama baki da aure ne? Ta tambaye ni, kuka ne ya kuma ƙwace min, na ce mata ni matar aure ce kamar ke, sai dai ni a wulaƙance aka aurar da ni. Kamar ya? Ta tambaye ni. Limshe idanuna ne sannan na ce mata kowace matsala da kika gani yana da mafarin shi. Kafin na baki labarin Malik Aliyu Mai Nasara, bari na baki daga inda komai ya lalace. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman.